Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ruƙayyat na marubuciya Rahina M. Abakar. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. Inna Habiba ranta a jagule ta ce, Jamila, kanki ɗaya kuwa? Ko dai aljanu ne suka shafe ki? Ta yaya za mu iya biya muku kuɗin zuwa Makka? To ni ko 2,000 ba ni da shi na kaina balle kuɗin biya muku hajji har ku huɗu. Ko ina da shi wallahi ba zan biya ba. Kamar yadda kika ce ne dai dole mu dakatar da tafiyar nata ita da uwarta ko ta wani hali. Suwaiba ta ce yauwa inna hakan ma za a yi. Nan dai suka ci gaba da tattaunawa yadda za su yi su hana su Ruƙayyatu tafiya garin manzo. Ni dai na ce to Allah ta Allah ba taku ba, Inna Habiba. Yayin da Jamila ke ci gaba da riskar kukanta ita dole sai an biya musu Makka suma. Yau dai kasuwa ta yi daɗi. Misalin ƙarfe 5 na yamma Malam Khalil ya sayar da kifinsa. Tattara kayan shi ya zuba cikin shagonsa ya rufo sannan ya ɗauke wata baƙar leda ya hau kan babur ɗinsa ya kama hanyar gida. Da yake shago ne ya kama yake soya kifin a bakin shagon yayin da duk wani tarkacensa suke cikin shagon. Cikin Buzai-buzai na ga ya nufa, kasancewar gidansa a can yake tsakanin Buzai 1 wato unguwar su Ruƙayyatu da Buzai 2. Babu wani nisa sosai duk unguwa ɗaya ne, sai dai tazarar da ke tsakanin waccan unguwar da waccan nesa suka raba shi biyu. A ƙofar gidansu ya fakin mashin ɗin nasa ɗaukar ledar yayi ya nufi cikin gidan. Bayan sati 3, cikin satuttukan nan abubuwa da dama sun faru da masu daɗi da marasa daɗi. Yayin da Ruƙayyatu yanzu ta mayar da hankalinta sosai gurin jarabawar da za su zana nan da sati ɗaya. Babu abin da take yi yanzu sai karatu. Ɓangaren su Inna Habiba kuwa da 'ya'yansu sai ɓarnar da kuɗaɗensu suke yi gurin malamai wai don a dakatar da tafiyar su Ruƙayyatu ƙasa mai tsarki. Duk gurin malamin da suka je amshe kuɗinsu kawai yake yi ne musu ƙarya da ƙarairayi domin su kansu su san ba su isa su sauya tsarin Allah ba. Ɓangaren Malam Khalil mai kifi kuwa tuni ya saka wa zuciyarsa dangana don tuni ya ajiye soyayyar da yake yi wa Ruƙayyatu. A gefe ɗaya don a ganin shi babu wani amfani da za ta yi masa don ya riga da ya ba wa zuciyarsa tabbacin ita ɗin ma halin da sauran da suka gabata za ta yi masa. Ba ma Ruƙayyatu kaɗai ba, duk wata mace yana ji a zuciyarsa ya haƙura da ita kenan don tuni ya dawo daga rakiyar matar don sun koya mishi darasi mai yawa a rayuwa. Zaune Ruƙayyatu take a ƙofar ɗakin mamanta tana ɗinki yayin da mama ke ta hidimar girkin rana. Ruƙayyatu ta yi ta yi da mama ta bar ta ta yi girkin amma mama ta dage ta ce ta zauna ita za ta yi. Baba ne ya shigo gidan da sallamarsa. Ɗagowa Ruƙayyatu ta tana masa sannu da zuwa amsawa yayi yana ƙarasowa inda take ya ce, ɗinki ake yi ne Ruƙayyatu? Murmushi tai ta ce, i baba. Baba ya ce to Allah ya taimaka amma da kin tashi kin ɗan yi wani abun. Da mamaki Ruƙayyatu ta kalli baba ta ce, baba, me kuma baba? Murmushi baba ya ce, i ba. Yanzun nan muka rabu da Malam Suleiman yake gaya min cewa wannan mutumin da ya ce zai zo gurinki yana hanya, ya ma kusa shigowa Zaria. Ƙasa da kanta Ruƙayyatu ta cike da kunya ta ce Allah ya kawo shi lafiya. Baba ya ce amin, sai ki tashi ki ɗan nema mishi abin da za ki tarbe shi da shi ko? Ruƙayyatu ta ce to baba. Juyawa baba ya yi nufi ɗakinsa. Miƙewa Ruƙayyatu ta yi jikinta a sanye ta nufi kicin gurin mama. Ko da ta shiga kicin ɗin, tsayawa ta yi bata ce wa mama komai ba. Mama kuwa wacce take ƙoƙarin zuba magi a abinci ta ɗago tana kallonta ta ce lafiya dai Ruƙayyatu? Ruƙayyatu ta ce dama sai kuma ta kasa magana. Kallon da mama ta yi da mamaki ta ce wai me kike son faɗa ne Ruƙayyatu? Cikin jin kunya ta ce mama, wai baba ne ya ce min wai baƙona yana kan hanya. Kallon ta mama ta yi sosai ta ce baƙo kuma Ruƙayyatu? Ruƙayyatu ta ce i, wanda zai zo wai daga Kano. Dariya mama ta ɗanyi ta ce to shi ne kike wani Zaro ido kamar an ce kin yi ƙarya. Murmushi Ruƙayyatu ta tana yin ƙasa da kanta ce, baba ne ya ce wai a sama mishi wani abu da za a tarbe shi da shi. Murmushi mama ta ce, to ai sai ki hanzarta ki mishi wani abu. Turo baki ta gaba ta ce, to mama, ni ai ban san me zan girka ba. Girgiza kai mama ta juya tana duba girkinta tana cewa, ke kuma kika sani, Ruƙayyatu. Madaidacewa ta ce, mama, don Allah ki gaya min abin da za a girka masa. Murmushi mama ta ce, Ruƙayyatu, in ba abincin da nake girkawa zan baki ba to yauwa mama, shi kenan ma na huta, sai kawai na nema masa ɗan wani drinks haka. Juyawa mama ta kuma yi tana kallon Ruƙayyatu ta ce, yanzu Ruƙayyatu da gaske ba za ki yi wani girki ba? Mama, ke fa kika ce za ki zuba mishi abinci. Dariya mama ta ce, daga na yi miki da wasa. Ruƙayyatu ta ce, mama, to me zan girka masa da ya fi wannan abincin? Ni ba zan yi wani ƙarya don yana mai kuɗi ba. Gara ya zo na bashi abin da nake ci a gidanmu. In ya ga zai iya ci ya ci, in ba zai iya ba ya bari. Mama ta ce, ungwana ki Ruƙayyatu. Za ki yi baƙon musamman zai zo saboda ke amma ki ce ba za ki masa girki na musamman ba. Ruƙayyatu ta ce, mama, don Allah ki bar maganar girkin nan kawai. Kin ga baba ma ya ce ya kusa isowa, kafin na gama girkin ƙila ma ya ƙaraso. Gara ki zuba mashi a nan kawai, bari na je gidan maman Sajida na siyo kunun aya kawai. A haɗa masa da shi, kin ga kunun ayarta akwai daɗi. Sakin baki mama ta kawai tana kallon Ruƙayyatu, ita kuwa Ruƙayyatu bata jira amsa da maman za ta bata ba. Ta fice daga kicin ɗin. Bayan fitar Ruƙayyatu, mama ta girgiza kai ta ce, ki ji mini yarinya fa, to Allah ya kyauta. Ruƙayyatu kuwa hijabinta ta ɗauka ta nufi gidan maman Sajida kamar yadda ta ce kuwa haka ta yi. Kunun aya ta siyo na 300, sannan ta siyo fiyo wata na 10 ta jiyo gida. Tana zuwa ta samu wani jug mai kyau na mama. Ta saka kunun ayar a ciki, fasa ledar ƙanƙarar ta yi ta saka a cikin kunun ayar saboda kar ya saurin wucewa. Ta rufe ta ajiye a gefe ɗaya, cewa take yi cikin ranta, haka kawai ga hanya mai sauƙi sai an tsaya ana wahalar da kai. Miƙewa ta fito daga ɗakin ta koma kicin ɗin, bata samu mama a kicin ɗin ba. Da haka ta nufi gurin kulolin mama ta fara duba wanda ya dace ta ɗauka a zuba abincin a ciki. Wani kula mai kyan gaske wanda mama bata taɓa amfani da shi ba ta ɗauko ta ajiye. Ta ajiye kular kenan mama ta shigo kicin ɗin, kallon ta ta ce, sai ki saka ruwa a flask ki je ki yi wanka. Sai ki saka ruwa a flask ɗin ki je ki yi wanka kafin ya ƙaraso, tunda dai ƙarfi da yaji kin ƙi yin girkin. Murmushi kawai Ruƙayyatu ta ce, mama, ga abinci, me zan girka kuma? Shi ma ya zo ya ci garau-garau, ya zo ya ci garau-garau kawai. Bugu mama ta yi ta kai mata aiko ta fice a guje tana dariya. Kamar yadda mama ta ce kuwa, bokiti ta je ta ɗauko ta zo ta juya ruwan flask ɗin ta shiga wanka. Bayan ta fito daga wanka ne ta ɗauko ta riga da zani na wata farar atamfa ta sanya. Sosai ta yi kyau cikin kayan. Kayan kwalliya ta ɗauko ta fara shafa mai a jikinta. Ba wani make-up ta yi ba a fuskar ta, hoda kawai ta shafa sai man leɓe da ta goga. Ta ajiye kayan kwalliyar kenan, Baba ya leƙo ɗakin yana faɗa mata baƙon ya ƙaraso, yana ɗakin yayanta Yusuf. Sai da gabanta ya faɗi a lokacin da Baba ya faɗa mata haka. Miƙewa ta cikin sanyin jiki ta ɗauki wani jug da ta zuba ruwa da ƙaramin kofi ta nufi ɗakin yayan nata. Da sallama Ruƙayyatu ta shiga ɗakin, kallon ƙofar yana amsa mata sallama cikin sakin fuska. Matashi ne ɗan kimanin shekara 33, kallo ɗaya za ka yi masa kason hutu da jin daɗi sun ratsa shi. Dan jikinsa ya nuna hakan. Yana da kyan shi daidai nasa don ba shi da muni, sannan ba za ka kira shi ba. Ba za ka kira shi da baƙi ba kuma ba za ka kira shi fari ba, kai tsaye za ka iya kiran shi da wankan tarwaɗa. Sannan a hankali Ruƙayyatu ta isa gabansa, tsiyaya masa ruwan ta cikin kwaf ta miƙa masa, sai da ya amsa sannan ta ce, barka da zuwa. Murmushi ya ce, yauwa barka gimbiyar mata. Da sauri ta watsa masa fararen idanunta tana kallon sa, lumshe ido yana karɓar ruwan da ta bashi sannan ya ware idonsa a kanta yana kallon ta. Da sauri Ruƙayyatu ta kauda idanunta. Ta nemi guri ta zauna sannan ta ce, ina wuni? Murmushi ya ce, lafiya ƙalau gimbiyata, da fatan na same ki lafiya. Ruƙayyatu ta ce, lafiya ƙalau, ka zo lafiya? Jingina kansa ya yi jikin kujerar da yake zaune ya ce, alhamdulillah. Jan bakinta ta tsuke daga nan. Murmushi ya kuma sannan ya ce, Ruƙayyatu, na san baki sani ba kuma baki taɓa ganina ba ko? Kada kai Ruƙayyatu ta yi alamar i ba tare da ta yi magana ba.
Murmushi ya ce, to ni sunana Alhaji Auwal, haifaffen garin Kano kuma ɗan kasuwa ne ni. Ina tare da iyayena a nan cikin Kano kuma duk wani harkokina cikin Kano nake yin sa. Na ganki ne a gurin musabaƙar da aka yi rannan. Ina cikin gurin tunda idona ya sauka a kanki. Na ji nan duniya babu wacce nake so da aure sai ke Ruƙayyatu. Ina son ki so na gaskiya. Ban zo da wasa ba, maganar aure ne kawai ya kawo ni gurinki. Ina fata za ki karɓi soyayya ta da hannu bibbiyu. Ƙasa da kai Ruƙayyatu ta yi ba tare da ta ce komai ba. Jin da Alhaji Auwalu ya shirin yayi yawa ne sa shi cewa, ya kika yi shiru Ruƙayyatu? Ɗagowa ta yi ta kalle shi na wasu ɗan daƙiƙu sannan ta mayar da kanta ƙasa. Ta ce, ni ba ni da wani zaɓi sai abin da Allah ya zaɓar min. Babu abin da zan ce maka sai dai na ce Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Ban sani ba ko kai ɗin alkhairi ne a tare da ni. Murmushi ya yi cike da jin daɗin kalamanta ya ce, kenan kina nufin kin amince da ni? Still kanta na ƙasa ta ce, ina amince, da fatan ka zamo min alkhairi. Nan fa Alhaji Auwalu ya cika da farin ciki, godiya ya yi mata da karɓar soyayyarsa da ta yi. Nan suka ɗan taɓa hira kafin Ruƙayyatu ta miƙe ta je ta kawo masa abinci. Bayan kawo masa abincin fita ta yi ta bar shi don ya samu sakewa. Zaliha ce ta dawo daga aiken da Inna Habiba ta yi mata, nan fa ta ci karo da ƙatuwar mota a ƙofar gidansu. Kallon motar take yi cike da mamaki, motar waye wannan haka? Shafa motar ta yi a fili ta ce, ko waye mai wannan motar? To fa tabbas ya rufa ya tada kai, da gani bai san meye talauci ba. Ya Yusuf ne ya zo zai shiga gidan ya ganta jikin mota ya ce, ke Zaliha, me kike yi a nan? Firgigi ta jiyo tana kallon ta ce, ba komai, amma ya Yusuf, motar waye wannan? Ɗan kallon ta ya yi sheƙeƙe ya ce, motar baƙon Ruƙayyatu ne. Yana ƙarasa faɗa mata haka ya nufi cikin gidan. What? Zaliha ta faɗa da ƙarfi cike da kaɗuwa. Yusuf da ke ƙoƙarin shiga sauran gidan nasu ne juyo yana kallon ta ya ce, to meye abin mamaki a nan da kike wani zaro ido, ko bata isa a zo gurin nata ba ne? Basarwa Zaliha ta ce, ba komai fa yaya Yusuf, kawai dai motar ce ta yi min kyau. Yaya Yusuf ya ce oho, ai na zaci hassada da aka saba mata ne zai tashi. Yana gama faɗar haka ya juya ya shige cikin gidan. Da rara Zaliha ta bi shi, ita ba ta bi bayansa ta shige gidan. Sai da Ruƙayyatu ta kimanci lokaci ya isa ya gama cin abincin sannan ta koma ɗakin. Ai kuwa tana shiga ta gan shi zaune yana danna waya, guri ta nema ta zauna. Ajiye wayar yayi ya mai da hankalinsa kanta ya ce, sai kuma ki tafi ki bar ni ni ɗaya gimbiyata. Murmushi Ruƙayyatu sai ta ce, barin ka ne ka ci abincin ka cikin natsuwa ai. Murmushi shi ma ya ce, ai ni gani kina kusa da ni shine zai bani natsuwar cin abincin cikin kwanciyar hankali. Ruƙayyatu ta ce, to ai min afuwar ranka shi daɗe. Murmushi ya ce, ai ke ba kya laifi gimbiya. Fartai da idanun da ta ce, godiya nake ranka shi daɗe. Nan suka ci gaba da hirarsu irin ta masoya cikin nishaɗi da annishuwa. Sai misalin ƙarfe 4 ya mata sallama da zummar zai tafi. Har gurin motarsa ta rako shi, nan ma sai da suka ɗan ƙara taɓa hira sannan ya ɗauko tsarabar da ya kawo mata ya bata. Da ƙyar Ruƙayyatu ta amsa sannan suka yi sallama ya shiga motarsa ya tayar. Sai da Ruƙayyatu ta bar ganin motar tashi ta juya cikin gida. Ita kuwa Zaliha tana shiga gida ta shafa wa su Jamila labari. Tuni suka ƙudiri raba su Ruƙayyatu da Alhaji Auwal. Har Jamila na cewa da ita ya dace ba da Ruƙayyatu ba. Tun daga wannan rana soyayya mai ƙarfi ta kullu tsakanin Alhaji Auwal da Ruƙayyatu. Kowa yana nuna wa ɗan uwan shi kulawa daidai gwargwado. Bayan sati ɗaya. A yau ne su Ruƙayyatu suka kammala rubuta jarabawar ƙarshe na fita daga makaranta cike da farin ciki ta dawo gida. Sai kuma zaman jiran sakamako. Lokacin ne baba ya cika alƙawarin shi ya damƙa mata waya a hannunta. Tun da waya ya shiga hannun Ruƙayyatu soyayyarsu da Alhaji Auwal ya ƙara ƙarfi. In bai zo ba to suna manne a waya. Bayan wasu kwanaki, magana tafiyar su Ruƙayyatu ƙasa mai tsarki ne ya taso gadan-gadan, tun daga lokacin ya zama koyaushe suna tafe tsakanin Kano da Zaria. Ranar Juma'a tafiyar tasu ta kama. Ranar Alhamis da yamma suka kama hanyar Kano cikin rakiyar Baba da Yaya Yusuf da yake da jirgin nasu ta can Kano zai tashi. Ranar Juma'a misalin ƙarfe 7 na safe jirgin su ya ɗaga zuwa ƙasa mai tsarki. Nan su Baba suka juyo Zaria su ne musu fatan sauka lafiya tare da yin aiki karɓaɓɓe. Wannan kenan. Ɓangaren su Inna Habiba da su Jamila kuwa baƙin ciki kamar za su mutu, sun yi iyayensu don hana tafiyar nan, amma Allah bai nufa ba.
Don Allah ya riga ya kira Mama da Ruƙayyatu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman.